Gaskiya ta fara bayyana akan jirgin tarayyar Najeriya da aka kama a Sirfas na ƙasashen AES a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda muka bayyana muku a cikin bidiyon. Bayan da aka tsawaita bincike, wasu gaskiya ko kuma wasu abubuwan da ba mu zato ba mu tsammani ba su ne suka bayyana akan bayanan da ƙasashen na AES ko kuma hukumomin ƙasar Burkina Faso suka bayyana. A ƙasar Togo an kama wasu jami'an tsaro na leƙen asiri na ƙasar Cote d'Ivoire guda 12 bisa zargin su da shiga cikin ƙasar domin tada wata murmura. Shi ma abubuwan yana da alaƙa da ƙasashen AES. Wannan su ne labaran da za mu mayar da hankali wajen tattaunawa a cikin bidiyon mu a ranar yau. Muna tunatar da wanda bai yi subscribe a tashar Zandar TV Ben Catch ba da ya gaugauta yi domin sanar da shi da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kan tashar. A ci gaba da aikin rashin sanin ciwon kai da ƙasashen Afirka suke yi, ƙasar tarayyar Najeriya da kuma ƙasar Cote d'Ivoire suna ci gaba da yin ayyuka wanda aka yi a zamanin jahiliya a ƙarƙashin jagorancin shugabanninsu. Kamar yadda muka bayyana 'yan kwanakin da suka gabata dai, kuna da labarin yadda aka kama jirgin tarayyar Najeriya a ƙasar Burkina Faso. Bayan da jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso suka kama wannan jirgi, sun gano cewa wannan jirgin an yi amfani ne kawai da fanti wajen bayyana cewa jirgin ƙasar tarayyar Najeriya ne. Bayanai na gaskiya da kuma abubuwan da suke ƙunshe a cikin jirgin ba su kama da abin da aka bayyana ba. A wani rahoto na musamman an bayyana cewa jirgi ne na leƙen asiri na sojoji kuma mallakin ƙasar Faransa wanda yake makare da wasu na'urori da abubuwa masu naɗa bayanan sirri a cikin ƙasa. Da zaran jirgin ya samu dama ya faɗa cikin ƙasa, to na'urorin kai tsaye za su fantsama wajen naɗar bayanan sirri na kowace irin ƙasa. Musamman ma yadda ƙasashen na AES suke shirin shirya babban taro na ƙasashen a wannan 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. An so a yi amfani da wannan jirgin ne wajen naɗar bayanan sirri na ƙasashen da kuma miƙa shi wajen sojojin ƙasar Faransa domin tabbatar da abubuwan da ƙasashen suke ciki. Inda suke so su yi amfani da motsi, wato shige da fice na sojoji na ƙasashen na AES, musamman ma ƙasar Burkina Faso, wajen naɗa wannan bayanan domin ya ba su dama sanin shige da ficen sojoji ta yadda za su iya tsara tsarin su yadda za su shigo cikin ƙasashen su yi abin da suka ga dama. A ɓangare ɗaya kuma, har wannan lokacin ko kuma har zuwa wannan lokaci, jami'an tsaron 11 ko kuma ma'aikatan 11 da aka kama a cikin jirgin an tabbatar da cewa dukkan su ƙwararru ne a wajen ɓangaren amfani da bayanan sirri a ta hanyar naɗa a sararin samaniyar ƙasashen mutane. Wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin ta Burkina Faso ta ci gaba da riƙe wannan sojoji da kuma jirgin domin tabbatar da bayanai. A wannan lokacin da labarin da muke samu, an tabbatar da cewa wannan jirgi ba jirgi ba ne na sojoji kawai ba, domin baya da alaƙa da abin da aka bayyana. Akwai bayanai wanda suka tabbatar da cewa shi jirgin yana cike da wasu na'urori. Wata kam su na'urorin aikinsu shine da zaran duk wurin da aka bi ko kuma ta inda aka bi da jirgin, suna da kamerori da kuma wasu abubuwa wanda za su iya naɗar bayanan sirri, wato motsin duk wasu mutane da suke cikin wurin. Ta haka ne jami'an leƙen asirin na cikin jirgin za su yi amfani da hikimarsu da basirarsu, da zaran sun koma inda suka wuto su ajiye hankalinsu, su naɗi bayanan sirri, su gane shige da fice na jami'an tsaron. Ta haka ne su gane shige da fice na jami'an tsaron da suke kula da wuraren da suka naɗi bayanan sirrin. Ta haka ne za su iya shirya har-haren da za su kawo domin su ga sun fantsama wannan al'amari ko kuma wannan ƙoƙari da ake yi na ganin an tabbatar da wannan taro, duk da kasantuwar cewa ƙasar Mali ne za a yi wannan taron. Amma suna so su yi amfani da wannan damar ne wajen rikita wata ƙasa daga cikin wannan ƙasashen, wanda hakan zai tilasta ma ƙasashen su haƙura wajen gudanar da wannan taron. Musamman ma yadda ƙasashen, wato yadda ƙasar ta Faransa take tsoron abubuwan da za a ƙaddamar a hukumance a wannan taron karo na biyu da za a yi a Bamako. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasar ta Faransa ta zafafa wato neman hanyoyinta wanda za ta ci gaba da samun hanyoyin da za ta yi ta gata rikita wannan ƙasashen wato a wannan yanayi. A ɓangare ɗaya kuma, kamar yadda aka bayyana, jirgin dai daga Benin ya fito, inda aka tabbatar da cewa daga ƙasar Benin aka shirya komai da komai shi wannan jirgin. Bayanan da suka bayyana cewa ma jirgin ya taso daga Abuja bayanai ne wanda ba su da asali barantana tushe. An tabbatar da cewa jirgin ya fito ne daga Benin, kamar dai yadda shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya bayyana, babu wani wanda zai ci gaba da muzantawa ko kuma Sha da nazari da kuma sani da bayyana bayanan sirri da yake akwai a wajen hukumomi na leƙen asiri na ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma an tabbatar da cewa jami'an tsaro ko kuma shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani mutum ne wanda yake da tsananin hangen nesa da basira. Babu wani wanda zai karyata wannan abu sai mutum marar hankali ko kuma wanda baya san gaskiya a cikin al'amarin shi gabaki ɗaya, domin duk wata alaƙar sojojin tarayyar Najeriya da France da Benin da Burkina, wato da Benin da Cote d'Ivoire da Faransa, shugaban ƙasa ya yi bayani kuma mun ji dalla-dalla. Wasu sun muzanta, wasu kuma tun lokacin sun yarda. Yanzu lokaci ne yayi na bayyanar abin a fili domin kowa ya fahimta. Idan muka tafi wata wato ƙasa ko kuma mace tantabara uwar alƙawali, ƙasar Togo ta bayyana cewa ta kama sojojin leƙen asirin ƙasar Cote d'Ivoire, ko kuma mace yaran Alassane Ouattara, ta taɓa kunne ko kuma kamara na Emmanuel Macron. Kimanin jami'an tsaro na leƙen asiri 12 ne aka kama a Lome. Kamar yadda bayani suka tabbatar da cewa Togo ta kama jami'an tsaro na leƙen asiri 'yan asalin Cote d'Ivoire wanda suka shiga cikin ƙasar nata guda 12. Wani yana nuni da cewa sun shiga cikin ƙasar ne ba don komai ba domin ganin yadda abubuwa suke wakana, musamman ma akan abubuwa na shige da fice ko kuma abin da yake da alaƙa na lodin uranium ɗin ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ake yi a Lome. Wani yana nuni da cewa duk abin da wannan ƙasashen guda uku suke yi, ko kuma ƙasashe guda biyu zuwa guda uku, suna yin abu ne ba don komai ba domin intar da ƙasar Faransa, musamman ma akan yunkurinta ko ƙoƙarin rishi da take yi na cikin yankin AES. Idan ba ku mance ba, 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata da Nijar ta bayyana kan cewa za ta fara fitar da arzikinta zuwa kasuwannin duniya, kuma hakan ba zai yiwu ta Benin ba, kamar yadda Nijar take shige da fice tana yi ne ta ƙofar Lome ko kuma mu ce ƙasar Togo. Wannan yake nuni da cewa za su yi duk iya ƙoƙarin su domin ganin cewa wannan iyaka ko wannan ƙofar da ƙasar Jamhuriyar Nijar take da ita sun yi amfani da bayanan sirri wajen ganin sun rikirkita al'amarin hatta kai ga an rufe wannan ƙofa, a kasa samu a fita da wannan arziki mai tarin yawa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda yake aje ko kuma wanda ake ƙoƙarin fitar da shi a wannan lokaci. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba, domin idan muka diba ƙasar Togo, ƙasa ce wadda kusan abubuwa irin rikice-rikice wannan na ƙasashen Afirka ba ta ba shi muhimmanci ba. Ƙasa ce wadda yawanci duk abubuwan ta masu muhimmanci shine ta ba su muhimmanci. Domin idan muka diba ko lokacin da ƙasar Jamhuriyar Nijar take shan matsi daga ƙasashen ECOWAS, ƙasar Togo ta ce ga ƙofa nan, wato ga ƙofa nan ta bar mana mu yi duka abin da muke so mu shige mu fice idan ma muna so, duka abin da za mu iya yi, ko kuma ta ma bara mana duka abin da ya kamata mu sai mu. Shine dalilin da ya sanya na kira ƙasar Togo tantabara yar alƙawali. A ɓangare ɗaya kuma, su jami'an tsaron na leƙen asiri na ƙasar Cote d'Ivoire wanda aka kama a ƙasar ta Togo, ana zargin su da shigowa cikin ƙasar ne domin su naɗo cikakkun bayanan sirri na yadda ake lodi ko kuma yadda ake shigo da kayayyaki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙasar zuwa tashar ruwa ko kuma mu ce port ta wato ta Lome. Wanne ke nuni da cewa suna yin duka abin da ya kamata domin su ga sun samu bayanan sirri. Hikimomi da dabarbaru wanda yake akwai na fitar da sojoji da kuma duk wasu Turawa daga cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Wannan shine babban dalili na sanya su ƙasashen su zamanto ba su da wasu bayanan sirri ko kuma ba su da masaniya ko kankanwa akan yadda muke gudanar da al'amuran rayuwarmu a cikin ƙasashenmu. Kenan duk lokacin da suke so su ga sun shirya wasu abubuwa marasa kyau, dole sai sun yi zaman sun ɗauki lokaci suna yin bincike wajen neman bayanan sirri yadda muke gudanar da al'amuranmu. To kenan kuma kafin su samu wasu muhimman bayanan sirri, kenan duk abubuwan da za su shirya sun makaro. A misali, yanzu kamar yadda muka bayyana muku dai, a yau 14 ga wannan watan na Disambar ne ita ƙasar ta France take ƙoƙari ta tura ma'aikatan leƙen asiri wanda ta horar a ƙasar ta Cote d'Ivoire domin su je su yi mata leƙen asiri, su gano mata yadda ake abin. Daga nan kuma za ta je ta tsara ta ga yadda za ta yi ta ga ta dakatar da abin. Sai kuma ya kasance duk abubuwan da take shiryawa ta makaro, domin kusan tun kwana nawa ƙasar Jamhuriyar Nijar take fitar da arzikinta ba tare da wata matsala ba. Kenan ba ta da lokacin da za ta iya dakatar da wannan dabara ta ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ɓangare ɗaya kuma mun tabbatar da cewa ƙasar Togo za ta ba da duk wata gudunmawa da kuma tabbatar da cewa ta yi bincike yadda ya kamata wajen gano da kuma kama su wannan.
Mutanen wanda suke shigowa cikin ƙasashen na AES da ma ita ƙasa kanta ƙasar ta Togo ba tare da shaida ba ko kuma ba tare da wasu abubuwa ba. Makamancin wannan abu ya faru a ƙasar Burkina Faso idan ba mu mance ba, 'yan watanni kaɗan da suka gabata, wanda har ta tilasta sai da aka tsare su na tsawon wata 4 da kwana 6. Ya kasance an yi musu bincike na musamman kuma an tabbatar da cewa sun shigo ne satar bayanan sirri. Saboda haka munafiki munafiki ne, babu abin da zai iya canza mishi suna ko da ya ce muku ya tuba. To a takaitin takaitawa dai kenan, wannan bayanai ne masu kyau kuma abubuwa ne wanda za mu iya cewa ci gaba ne ya zo mana ƙwarai da gaske, domin a 'yan shekarun da suka gabata mawuyacin abu ne a ga sojojinmu suna kama jirage har ma su ɗauki lokaci suna bincike kuma su gano abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Saboda haka muna fata shugabanninmu da sojojinmu da ma al'ummarmu na ƙasashen AES za mu ci gaba da ba da gudunmawarmu 100%, musamman ma yadda babban taro yake karatawa. Muna fata mu ga sojojinmu ko kuma wato jagororinmu sun kaddamar da muhimman abubuwa wanda zai taimaki ƙasashenmu, ya taimaki al'ummarmu, ya kawo mana ci gaba, ya samar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu.